Nigeria Abuja ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato tare da lalubo fitattu da kuma masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban domin tattaunawa da su don ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu, wanda ni Umar Muhammad Gombe na kan jagoranta. Yau dai rana ce ta Talata, 13 ga watan Yuni na miladiya 2023, wacce ta dace da 23 ga watan Zulkida ta hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1444. To, kamar kullum a cikin shirin a yau muna tare da baki, ko za mu kasance tare da baki har guda biyu domin tattaunawa akan maudu'in da ya shafi wato harkokin tattalin arziki a Najeriya, wato janye tallafin man fetur da kuma rigingimun a babban bankin ƙasa wato na CBN, tun bayan da aka ayyana dakatar da shi gwamnan babban banki tare da kuma wato kama shi a hanyarsa ta barin Najeriya a filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke birnin Iko. To, domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci a wato masanin harkokin tattalin arziki Yusha'u Aliyu, wanda yana cikin waɗanda za mu tattauna da shi, amma kafin wato kawo yanzu yana bisa hanyarsa, bai ƙaraso cikin zauren yaɗa shirye-shiryen namu ba. Sai kuma bakonmu na biyu shine Kaftin Umar J Yahaya, wanda shi kuma ɗan siyasa ne kuma wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan maudu'i. To, a Kaftin, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka, Malam Umar.
To, masha Allah. Ga maudu'in namu na janye tallafin man fetur da kuma rigingimun a wannan ita wannan shi babban banki na ƙasa. Mu fara da janye tallafin man fetur. Masana da dama na kiraye-kiraye tuntuni cewa ya kamata Najeriya ta kawo ƙarshen biyan wannan tallafi, inda suke ɗora alhakin cewa mutane ne kalilan suke amfana da wannan tallafi. Amma a lokaci guda kuma 'yan Najeriya na ƙorafi bisa ga irin wato a ɗawainiyar da ta sake ƙaruwa na tsadar rayuwa da makamantansu. Kai ya ka kalli janye tallafin?
To, alhamdulillah. To, kamar yadda ka ce, sorry.
Eh, ci gaba kawai, ci gaba da magana. Ɗauko wayar kawai ka Yau wato bismillah, bismillah, bismillah kawai.
Na riga na. Kamar yadda ka yi magana cewa lallai lallai an sha ana ta wannan korafi da sauransu da ce a janye saboda abun da yake jawo ma ƙasa. To, kaga tallafin nan, in ka dubi yanayin tallafin nan, mutane ne kalilan suke moran shi. Yanzu a list ɗin da muka gani an cire wanda su wanda suke moran wannan tallafin, za ka gani ma gidajen mansu ma ba mai yawancinsu, banda ya Rano da aka saka, wanda shine za ka ga man shi ko da yaushe ana kasawa. MRS za ka gani ba ma gidan manta ma ba mai. AP ma za ka ga gidan mai din ma ba mai wanda yana ciki. Wa'ansu gidajen mai din ma ba a san da sunayensu ba, duk da ma suna da pump tank inda suke zuba wannan mai din, sai su kuma su bayar ma ƙanana ƙananan wasu mai gidajen mai din. To, idan ka dubi kuɗin da ake cirewa na tallafin mai, kuɗin nan a wata ya fi yawan kuɗin da ake biyan ma'aikatan federal government na Najeriya.
Gaba ɗaya ma.
Gaba ɗaya salarin da ake biyan duk wani ma'aikata, kuɗin da ake biya na tallafi na wata ɗaya ya fi yawan kuɗin da ake biyan wannan salari.
Subhanallah.
To, kaga akwai problem.
Akwai.
Ƙasan nan kuma na ɗaya ba mu da tsaro, ba mu da hanya, ba mu da asibiti, ba mu da makarantu. Yau a ce ana zanga-zanga, duk mene neman kuɗi ne. Yau ka ji an ce hanya ba kyau, ana so a gyara hanya, duk maganan kuɗi ne. So in mun tattare kuɗi muna biyan wa'ansu daga cikinmu kawai suna more shi. Ai akwai wani mutumin da ake ce mishi Femi Falana, wani lauya.
Lauya haka.
Ya ce wa'ansu ana ba su kuɗi har ma ba su san me za su yi da kuɗin ba.
Saboda kuɗin ya yi yawa. Yanzu ka dubi list ɗin da ake basu, daga mai 500 billion, 200 billion, 300 billion kawai. Kuma bayan haka akwai oil swap wanda za a basu mai ɗin, crude oil, su ne za su tafi da shi ƙasan waje. Na ɗaya ma a nan tukuna sun ci. In suka je ƙasan waje aka tace, kagan aka tace shi, abubuwa da dama ne suke fitowa.
Ɗaya kenan. Haka ne.
Sannan nan ma su ci, sannan su ɗauko shi, za a yi farashin ɗauko shi ba, jigilan ɗauko shi yana kai, a dawo da shi yana kai, sannan a zuwa ba su subsidy. Su kaɗai sun ci riba ya kai sau 5 akan abu ɗaya.
Gaskiya ne.
To idan muka ce za mu ci gaba da haka, lalle lalle zuwa gaba ƙasan za ta tsaya ba abin da ta yi taimakanta. Kuma duk wani sector na Najeriya yanzu hakan nan yana neman taimako.
Duk wani ɓangare.
Wani ɓangare na ƙasar nan gaba ɗaya kawai, ko ta ina ne ana neman taimako. To babban problem namu mu 'yan Najeriya kanmu da 'yan kasuwa, muna da wani irin hali kamar na azzalimai. Yanzu misali na mai ɗin da suka siyo suka kawo a ƙasa, ai already an riga an biya mata subsidy ta.
Har zuwa ƙarshen wannan wata.
Har zuwa ƙarshen wannan wata. Mai ɗin nan nasu ai tun da suka kawo shi. In ma da a ce mu masu adalci ne, ya kamata mu haƙura.
Sai a bari wannan ya ƙare, eh.
Sai ya ƙare, wanda zai shigo in yi so su ƙara. Amma rana ɗaya kawai sun tashi girb. To yanzu ka duba, mai yana 200, 230, aka zo aka ce an cire subsidy. Manka yana cikin tanki a cikin gidan manka, ka ɗaga shi zuwa 500 da wani abu. Ka dubi tukuna irin riban da zaka ci, ƙazamin riba. Sai yi mamaki, an ce wa'ansu misali na ta arewa, an ce yawancin masu gidajen mai din musulmai ne. Musulunci kuma ya yi ka'idan ga yadda zaka ci riba. Duk ba ma kula da wannan ne ko I don't know, ban san menene muke ciki ba. Because musulunci ya ce ga ka'idar riban da zaka ci, in ka wuce wannan Ba ruwanmu ko.
Haramun ne.
To irin wannan ta ya za mu ci gaba? Ba ma tausaya ma junanmu. Ya kamata mu canja tunaninmu ya zama tunani na masu adalci ma juna. To rashin adalcin shi yasa za ka ga kowa ya samu dama kawai, in ma duk za ku mutu shi ba yana samu ba, a tafi kawai. Yanzu tallafin nan, ka dubi yawan maƙudan kuɗin da suke zuwa hannun wa'ansu mutane kaɗan. Akwai wani ƙanin Dangote, yana ɗaya daga cikin wanda ake bashi subsidy. Akwai Otedola, wanda yana ɗaya daga cikin shahararrun masu kuɗi, yana ɗaya daga cikin wanda suke cin subsidy. Irinsu irinsu irinsu, in ka ga list ɗin kawai za ka ga abun takaici ne.
Haka ne.
Kwanaki wai zai saya Transcorp, a waye ya mishi wani walawala mai Shi Otedola zai sai Transcorp mai UBA, ya mishi wuru-wuru ya sai, ya kai kuɗin shi haka kuɗin ya juya.
Shi Otedola?
So wannan mutane suna cewa su masu arziki sun ci riban biliyon kaza a rana ɗaya, sun ci riban biliyon kaza, duk akan jama'a. So in aka ce wannan a Turai ake, ai ba za su yarda ba.
To.
To amma ƙasa ne mu Najeriya ko kuma Afirka da yake corruption ɗin ma da zalunci ma ba laifi ba ne. Kuma mu talakawa muna da namu problem ɗin.
To
Yau duk mutumin da suka gan shi da arziki, to shi ne mutumin kirki. Ba wanda ya damu da wai wannan a'a zalunta al'umma ya yi samu kuɗi, a'a wannan bai dame su ba. Ba dai mai arziki ba ne. Ranka ya daɗe, alan gubro, yalla boy, alareni. Ya kamata mu canja halayenmu. Idan mun san cewa wannan mutumin yana samu ne ta hanyar da bai kamata ba, mu daina girmama su. Mu kanmu mu fara yaƙar junan mu, ƙara mu fara yaƙan wannan zaluncin da kanmu. Amma ba zai yiwu ba.
To Kaftin, kafin mu ci gaba bari mu ɗan sha ruwa mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin sai ya ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattauna take kasancewa tare da ɗaya daga cikin bakin namu na wannan yammaci, wato Kaftin Umar J. Yahaya, wanda muke tattauna akan wannan maudu'i na tattalin arziki, wato janye tallafin man fetur da kuma rigingimun da babban bankin Najeriya ya faɗa tun bayan kama shi wannan dakatar da shi da kuma kama shi gwamnan babban banki. To yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar
Su ma'aikatan.
To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka tafi. Kafin tafiya hutun, muna tattaunawa ne da Kaftin Umar J. Yahaya, wanda jigo ne a jam'iyyar APC, kuma wato a ɗan siyasa ne kuma ɗan gwagwarmaya wanda ya goyi bayan Bola Ahmed Tinubu a wannan zaɓuka da aka kammala na 2023 a wato Najeriya. Yanzu kuma muna wato mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin bakin namu, wato masanin harkokin tattalin arziki Yusha'u Aliyu, wanda shi ma yana cikin waɗanda muka gabatar a farkon wannan shiri cewa yana tafe, to yanzu ya karaso. Alhaji Yusha'u, barka da shigowa cikin.
To barka da farko, da fatan za a dan yi ma afuwa saboda dan jinkirin da na samu.
To ba matsala. To a kaftin ya yi mana shimfiɗa akan abin da ya shafi tallafin man fetur, janye tallafin man fetur da sau da yawa ku masana kun sha kiraye-kirayen cewa ya kamata a cire wannan tallafin man fetur saboda matsalolin da yake haddasa wa ƙasa. Me za ka ƙara akan abin da shi kaftin ya fara bayyana mana?
Wato ba abin da zan kara da wuce cewa a cire shi, saboda mutane sun kasu kashi biyu: akwai wanda ba su yarda a cire shi ba, akwai wanda sun yarda a cire shi. Amma ko ta ina ne a cikin shi bako ne a cikin tattalin arzikin ƙasa, kuma ana sa shi, amma ƙasashen kowace iri da inda take sa shi da kuma yadda ake yin shi. Tallafi na man fetur a cikin Najeriya wanda ake ta ƙoƙarin a cire shi ko a cire shi ko a cire shi kashe-kashe, to abin da yake kare shekara 45 an rasa yadda za a yi da shi.
Shekara 40.
Shekara 45 an rasa yadda za a yi da shi. Da farko ya fara ba da gudunmawa, daga ƙarshe kuma sai zama ƙasan matsala. To tun da ya riga ya zama matsala kuma ya hana shi tallafin, babban fitinarsa ba wai ainihin kuɗin man da ake sayarwa ba, tallafin ya hana a gyara matatun man fetur na ƙasan. To kaga ba nan da ya kai shi. Matatun nan kuma guda uku ne. Matatun nan da na Kaduna da na Warri da na Port Harcourt, dukkansu suna tace wato barrel na ɗanyen man fetur 445, 445,000, 445,000 barrels per day.
To kuma ba lita ba.
Ba lita ba. To ko an tace wannan kuma dama sai an kuma shigo da shi. To a nan aka samu matsala. Saboda haka mu abin da muka gani shine dole a cire shi, amma kuma cire shi a ɗan ƙaramin tsari ya kamata a yi, wanda wannan tsarin da zai taimaka ma tattalin arzikin ƙasan fiye da yanda aka yi shi. Misali, yanzu za a an sa kasafin, ba a sa shi a kasafin kuɗi ba har zuwa watan June. To kaga tun da ba a sa shi ba, kaga ba shi, kuma ba majalisar da za a zo a tura mata kasafin kuɗi domin a sa wannan abu. To kaga ɗan ƙaramin bayani da kuma tsare-tsare wanda muka yi fatan da a ce an yi su shine tun farko da an ce to shikenan, yanzu tun da ba majalisa ba wannan, to a yi haƙuri, za a cire shi, amma bari man ya fara shigowa na wanda Dangote yake samar ma ƙasan, tun da an ce in dai tabbas man zai shigo a farkon watan Julai, to da wannan abin da zai faru ɗan wannan lokaci, to za a samu mai mafi ba mai tsadan wancan ba, kuma za a iya wadata shi, ba za a samu wannan hauhawan farashin da ya zo ma tattalin arzikin bagatatan wanda kuma ya rikita komai da komai. Amma cire shin, tunda an cire shin, to hakan za a yi haƙuri, saboda dama akwai abubuwan da suka fi wannan haɗari. Misali, a shekara ta 2020 an rufe ma tattalin arzikin ƙasar ne gaba ɗayan shi da sunan corona, wanda ba tashin hankalin da ya kai wannan, wanda mai neman abincin ma ba zai fita ya nemo ba, kuma aka shafe watanni a cikin wannan hali. To amma yanzu tun da shugaban ƙasan ya ce yana jin raɗaɗin da talakawa ke ji, to za mu ɗauka haka ɗin. Amma kuma dole ne a tashi tsaye, mu duk wanda ya kamata ya magana akan gyara tsarin, to a tashi tsaye. Farko, 'yan kwadugo ba mu bukatan yajin aiki. Abin da ya sa ba mu bukatan yajin aiki, saboda ita kanta Labour Party, kamar yadda aka yi ta yadawa, ba ɗan takarar da ya ce in ya ci gwamnati ba zai cire wannan tallafi ba. Saboda haka akwai wani abu da ya zo gaba ɗaya na fahimta matattalin arzikin ƙasa. Amma abin da za a samu kuma, to ya hana mu ciwo bashi, kuɗaɗen da za su dawo mu gwamnati, ya hana mu ciwo basussuka.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ya tabbatar ya koma harajin da ake bayarwa. Akwai abin da ake ce ma shi wato a cikin principle, wato cikin abin da ya gina haraji, shine quid pro quo, wato returns benefit. Wato kamar yanzu sai ka karɓi harajin mutane a kungiyanka, to haƙƙinsu ne wannan haraji da ka karɓa agunsu, to kuma ya dawo wajensu. To yanzu harajin ƙasan da ake karɓa ya kamata ya fara dawowa a hannun mutane ta inda tattalin arzikinsu zai amfani. Ɗaya daga cikin abin da nakan yawan ba da misali ka gane cewa cire tallafin zai, in an yi aiki da abin da aka samu, aka kuma tsaya tsayin daka tsakani da Allah, aka yi tattalin arzikin aikin, zai canza tattalin arzikin ƙasa. Shine kasancewa idan ka ɗauki tallafin da aka sa daga watan Januwari zuwa sanda shugaba Tinubu ya faɗi cewa tallafi ya ƙare daga wannan, ka fahimta ko? To ana maganan triliyan 3 ne da biliyan 300. To idan ka ɗauki girman wannan kuɗin, sai ka ce to wannan kuɗin me zai iya yi ma tattalin arzikin ƙasa? To abin da zai fi mutane za su fi fahimta, sai ka ɗauka titi tun daga Zuba har zuwa Kano a 2018, sanda Federal Executive Council ta ba da cewa ta ba da approval a yi wannan titi, a kan biliyan 155 ne za a yi sabon titi, sabunta titi daga Zuba har Kano. To sai aka zo aka samu hauhawan farashi na duniya wanda ya shafi farashin kwangilan, aka kuma rufe tattalin arzikin ƙasa a 2020. A 2021 da aka juya yanda za a ci gaba da wannan aiki saboda yanayin hauhawan farashin da aka gani, sai kwangilan ta koma biliyan 850. To idan ka ɗauka biliyan 850, sai ka koma kan wannan kuɗin tallafi da aka biya na wata 6 kaɗai, sai ka ɗauke shi ka ce to bari a kwatanta ko da titi za a yi wanda zuwa daga Abuja zuwa Kano ya kai kilomita 360, na dawowa ma 360, sai ka ɗauka kilomita triliyon ɗayan nan duk lalacewansa zai yi kilomita 700. To sai ka ɗauka a ce a wata 6 ne za a sa wannan kuɗin aka Kawai.
A wata 6 kawai.
To sai ka ɗauki a ɗauki waɗannan tituna a shigar da su yankunan Najeriya 700 bakwai sau uku. Me zai faru akan tattalin arziki na zirga-zirga da sufurin mutane?
Za su inganta.
Tunda muna da yawa, kuma tattalin arzikinmu ya ginu ne akan zirga-zirga, a ɗibo daga kudu a kawo arewa, a ɗauka daga arewa kuma a kai kudu.
Da an gama da wannan matsala.
Da an ci ƙarfin matsala. Wannan fa yana maka magana a wata 6 ne na farko. To ya ka sake ɗaukan kuma wasu watanni 6 daga yau ɗin nan da muke wannan magana zuwa ƙarshen Disamba, shi ma a ce tiriliyan 3, shi ma a sake samar da sababbin, a ce irin wannan kawai za a yi a shekara ɗaya za a yi titi, a shekara 2 kuma wannan kuɗin tallafin za a koma a zuba ma lafiya, a wata shekaran kuma ta uku za a zuba ma harkar noma misali, a shigo da tallafi na noma wanda kamar yadda shugaba President Tinubu ya alkawari, manoma za su samu riba a noman da za su yi. Kaga abu ne mai amfani. Sannan kuma mutanen ƙasa su kuma za su sai abinci daidai da ajifansu, ma'ana ba mai tsada ba. To abin da wannan yake magana shine za a shigar da wani tallafi a cikin harkar noma. To kaga idan aka samu irin wannan, aka samu tsari, kuma aka samu jajirtattun mutane waɗanda ƙasan ke ransu ba su ne ke ƙoƙarin kamo ran ƙasan ba, to za a ci gaba.
To bari in koma ga Kaftin Umar. A mu koma maganar wannan babban bankin Najeriya na CBN. Ka yi mamakin wannan dakatarwa da aka yi wa Godwin Emefiele ko kuwa? Don mutane da dama suna kwatanta cewa lalle da walakin dole idan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya samu nasara dama a rina. Ka yi mamakin kama?
To wannan ba abin mamaki ba ne. In ka tuna baya, a nan mun yi hira wannan magana lokacin da aka yi canjin kuɗi. Mun yi wannan magana kuma gashi ya kasance. Kuma shi kanshi Tinubu ai ya yi magana cewa wannan abun da mutumin ne ya shirya, ya shirya wani munafurci ne a siyasance ma tukuna.
Na sauyin kuɗin.
Na sauyin kuɗi. Ko na a zo cire shi wannan ai ya nuna dole a cire shi. Na ɗaya tukuna ma shekara nawa shine the longest CBN governor.
Mafi daɗewa a tarihin Najeriya.
Mafi daɗewa. Ko ba haka ba? Wanda ya kamata in ma shekara 5 5 ne ko shekara 4 ne ko tenure shi zai kare ai. Tun lokacin Goodluck ya fara. In ba dai ma Buhari ba ma dai da Kawai dai ya yi shiru da wasu abubuwan, ai bai kamata ma ya dawo ba ma. Tenure na farko da ya kare, ya kamata ya tafi, a kawo wani ya tafi da gwamnatin da aka
Idan kuma yana biyan buƙatar gwamnatin da ta gabata fa?
Ai problem na Buhari ba wai gwamnatin ba, bukatan wa'ansu ne, ba buƙatar gwamnatin ba ne problem din. Yanzu misali na yanda kama shi da aka, abubuwan da ya fara fitowa, ya yi magana, akwai mutanen da yanzu misali Minista Sadiya something nan, 500 billion ake bata every month ta je ta ba A kowane wata ta bara talakawa yadda za a shirya talauci.
A duk wata?
An cire talauci? Yanzu misali na gwamnan da ya ci na Zamfara, an ce tun lokacin Goodluck ake ba shi kuɗi in dollars, 8 trillion abi $8 billion ya tafi ta
To ai shi na jam'iyyar adawa ne.
Yes, a jam'iyyar adawan tun yana Goodluck yake ba shi kuɗi, har yanzu ake ba shi kuɗi. Ai gashi abubuwa ya faɗi, wanda shi yake faɗa fa, abin da yake fitowa daga DSS ko. So ban da shi, abubuwan kaddaran da yake da shi, an ce yana da kamfaninnika wajen guda biyar a ƙasan waje. Wannan magana ne sun fara fitowa wannan da hujjoji a jiki, ga account number, ga number mutumin da Allah da yake zuwa kan shi. Kaga wannan saida ne, manya-manyan saida. Kamfanin da yake da shi, nombobin kamfanin ma a ƙasan waje an fito da su. Kai kana zaman ma'aikacin gwamnati wanda ba a dokan gwamnati ma bai kamata kana da wani private business ba sai a Nigeria. Now ka dawo yanzu, bari ka ga abin da zai dinga fitowa daga bakin shi, sai ka yi mamaki.
Mutanen da za a samu.
Yes. Ha, to yanzu gwamnan Zamfara na yanzu wannan Dauda Lawal ne or something like that. Wa ya san shi? Wa ya san cewa ma akwai wani abun da yake zuwa ta gurin shi in ba maganar na ya fara fitowa ba? So maganar Central Bank ya zalunci al'umma. Yanzu ka dubi kuɗin da aka yi, kuɗin da aka ce an canja wannan sabon kuɗin, kuɗin ma ya fi kuɗin da aka biya a canja wannan sabon kuɗin, ya fi kuɗin da aka yi. Ko ina za mu je? Wannan kuma wai kun ce wai a gida ma aka yi dodori dodori kawai aka dinga tafiya da shi akan mutane, don saboda wa'ansu suna cin albarkacin zaman shi a wannan wajen. So ba zai yiwu ba ƙasa ta ci gaba idan dai ba za a sa mutane masu kishin ƙasan ba, sai dai kishin kansu da kishin wanda suke tare da gwamnati. Kuma mun gode wa Allah, Tinubu da kake ganin shi ba mutumin da ya zo wai don ya yi arziki da kuɗin Najeriya ba ne. Kuma na ɗaya, ba zai yarda ba irin na ɗan uwana da ya tafi. Kai baka sata ba, amma duk gindinka gaba ɗayansu wanda suke zagaye da kai Sun yi.
Ka ba su sun yi.
To me aka yi?
Amma zargi ne ai kawai ake.
Zargi ne, to amma ai zargi yana zama gaskiya, tunda yanzu gashi abubuwa ya fara fitowa. Now a ce kai ka ce a je a bar a talaka kuɗi, kai da kanka a zaman shugaba ya kamata kai wani yadda zaka gano abin da yana zuwa wajen talaka. Yanzu NIRSAL wannan, nawa aka tura mata? Sun da ɗauki ma'aikata, kowane state an sama an yi banki kawai, wa'ansu yan uwansu suka ba su aiki suna cin kuɗi. Talakan da aka yi idan a bashi kuɗin bai je ba.
Bari in je ga Yushau Aliyu, za mu sake dawowa gare ka. Ka sha yin magana akan wannan babban banki da masu sukar waɗansu tsare-tsarensa wanda ka ce akwai kurakurai a kai. Wannan an fara yi wa tukar hanci ko kuwa wannan kamun bai da dan na ga wasu na cewa bai dace ba ta hanyar da aka bi aka dakatar da shi gwamnan babban banki?
To shi Central Bank ai da doka aka yi shi, kuma lokacin gwamnan babban banki aka gyara dokan, kuma 'yan majalisa suka sa mata hannu, majalisa ta tara, shine wato Central Bank Act, wanda da shine a galibin abubuwan da bankin yayi yake yi a kansu. Amma kuma akwai wasu wato wasu abubuwa waɗanda aka yi su ba a cikin dokan ba. Yanzu kaman zan baka misali, ni ɗin nan kusan shekaru kamar yadda ka faɗa da sun yi abu, zan ce wannan ba zai yi kaza ba, zai rage hauhawan farashi ba, zai ma ƙara ne saboda kaza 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 kaza. To har sai da ta kai ma daraktocin bankin, Professor Ta daga cikin non-executive directors, an haɗa mu da shi a wata tasha ta ƙasa a kan tsare-tsaren bankin. Ya nemi ya muzantar da ni ne cewa kamar ma ba ma fahimci ma menene tattalin arzikin ƙasa ba.
To.
To amma tuntuni na bashi ansa, na ce abin da na faɗa ya tabbata, kuma ga abin da zan sake faɗa a tattalin arzikin ƙasa. Abubuwa ne waɗanda babban aikin babban bankin ƙasa shine daidaita farashi, shine price stability. Kuma sai an samar da daidaito a kasuwan kuɗi na ƙasa. Kuma kun zo da tsari guda biyu wanda bankin ƙasa yana ba da kuɗi a 440, amma kuma da ga bankin ƙasa da rabin kilomita ga kuɗin nan na ƙasa, shi kuma ana sai da shi a kasuwan bayan fage a 700 har sai da ya kai 1000. To waɗannan abubuwa duka su ne suka zo suka dagwalgwala. Sai an kai magana sai a ce za a zo zuba jari. To waye ya zo ya zuba jarin duk wannan da aka yi? Haka kuma an ta ɗaga kuɗin ruwa duk wata a ɗaga. Na ce musu ba gaskiya ba ne. Akwai ba ne ake ce monetary policy rate wanda ake ɗaga shi duk wata. Ana ɗaga shi ne don a rage hauhawan farashi, a daidaita farashi saboda a rage yawan kuɗi.
Amma wannan bai tasiri ba.
Eh, shi ne zan kai ka ai. Shi ne maganar da muka yi in wato idan aka ɗaga shi wannan monetary policy rate domin ya rage hauhawan farashi, in ya rage hauhawan farashi sai ya sa cewa mutane kuma kuɗaɗen da za su je da shi kasuwa sai ya ragu. To idan ya ragu sai ya zama hauhawan farashin an daƙile shi. Ma'anan yadda ake amfani da wannan monetary tool ɗin kenan a rage hauhawan farashi. To ni ne na ankarar da bankin, na ce kai yau bare magana tun da dai da na ta haƙuri ban zo ta wannan fuskan ba.
Na'am.
Na ce ya za a yi kai ta ɗaga kuɗin ruwa don ka rage yawan kuɗi a hannun mutane bayan baka san yawan kuɗin da ke hannun mutanen ba ma?
To.
Shi ne babban bankin ya tashi ya je ya bi ya gudanar da bincike, sai aka ga cewa a cikin kashi 100 na kuɗin da aka buga ya kamata suna cikin banki, sai aka ga kusan kashi 80 suna hannun mutane.
Duk suna hannun mutane.
Kai kuma kana ɗaga kuɗin ruwa don ka rage fitan kuɗin bayan kuɗin ya riga ya fita. Ka gane ko?
To.
A nan a irin wannan fagen na yi da Hausa, na yi da Turanci, ya zama ma kamar wani zikiri, saboda duk inda na je ba daman ka ɓoye ilimi.
To an rufe da ɓarawo kenan. Eh, eh. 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 Eh, gaskiya.
Saboda ba muna yi ne babban banki kira mai ce ku zo kaza ba, ko kuma muna yi don mu burge wani.
Dan a gyara ne.
A'a, don a gyara ne. To kuma tun da aka zo kan haka, na farko dole ne a koma wannan kuɗin ruwan. Har yanzu ina magana a kan shi, kar a kuskura a ɗaga shi. An ɗaga shi ya kai kashi 18.5, wanda ɗaga wannan kuɗin ruwan, ana ɗaga kuɗin ruwan ne da ka ɗaga shi, to ko bashin da na ka karɓa a matsayin ɗan kasuwa shekara 3 da suka wuce, to in an ƙara shi a wannan watan, to za a ƙara kuɗin ruwanka kenan. Kai kuma kana ne ta ina za ka nemo? Farashin ya ƙure, riba ba ta, to ta ina za ka biya wannan kuɗin da aka ƙara maka?
To.
To shi sa duk abin da aka ɗaga sai ka ji ɗan buredi ya ƙara kuɗi, mai siga ya ƙara kuɗi. Sannan akwai wani bala'i da ya shigo tattalin arzikin ƙasan wanda zan amfani da wannan dama na farko in sake in kira hukumomin da abin ke kansu, shine kasancewa wato ana zaluntar mutanen ƙasan nan ta hanyoyi da dama, ta farashi, ta abin da ake saidawa.
Mm.
Ta yaya?
Mhm.
Wato kamar madarar da ake sai da ita ₦50 a girman sachet ɗinta, saboda hauhawan farashi da waɗannan abin da suka dawo, sai aka batta a ₦50 ɗinta, amma ana ta rage yawanta, sai a baka leda kawai.
Mm. To. Mm.
Ka fahimta ko?
Na gane.
Madadin hukumomin da suke wannan, tunda a ma'auni na sai da kayan a standard organization an sa gram 100 ne, saboda haka dole gram 100 nan a sa shi a wannan sachet, sai dai a sake ma sachet ɗin farashi. Ka gane abin da nake nufi?
Na gane. To.
Sachet ɗin a bar shi a yawan shi, farashin da ya ƙaru a ƙara, saboda mai siya ya san abin da yake siya, ba a bar shi a farashin da na saba siya amma a yanke shi a mai da shi kaɗan ba.
Eh. Amma Na gane, na gane.
Saboda wannan yana haifar da abin da ke cewa economic waste.
To.
Ledan da za ka yi guda 20 yanzu sai ka yi 40, saboda kuma farashin zai dawo kan masu siya ne, kuma ka rage.
Lallai kam. Lallai kuwa.
Saboda ka irin waɗannan abubuwa Dole ne Standard Organization da Consumer Protection Agency dole su zo su ceto talakawan Najeriya akan wannan. Kamar misali zan baka yanzu, duk sanda za ka sai shinkafa kilogram 50, ka taba ganin ta koma 25 amma a 30,000?
A lalle ba za.
Sai dai farashin ya daga.
Sai dai farashin.
To ya waɗancan abubuwan da manufacturers suke yi, su ba za a kula akan haka ba, sai a bar su kawai suna ƙwace dukiyar mutane, ana ba mutane abubuwan da bai da amfani, kuma a cika cikin al'umma da ledoji.
Subhanallah.
To wannan economic waste ne.
To, Kaftin, mu kalli zarge-zargen da tsohon dan majalisar tarayya daga jihar Jigawa Gudaji Kazaure ta yi akan wannan babban banki, inda farko ma ya ce shugaban kasa ne ya naɗa shi akan wannan aiki, ba ma shi ne shugaban kwamitin ba, amma ba a sake jin ɗuriyar shugaban kwamiti ɗin ba, watakila ko saboda tsoro ko wani abu, sai aka yi ta jin aman shi Gudaji Kazaure ya yi ta yi, kuma har ma wasu na ganin cewa ya samu taɓin hankali ne. Yanzu ya kake kwatanta irin wancan zarge-zarge da ya yi da kuma yanzu da aka kama shi gwamnan babban banki?
Ah, to yanzu ma ai ya fito ya ce ga zargin shi ya fito. Dama ya faɗa. Problem na wancan gwamnati da ta wuce, wa'ansu suna bayan gwamnatin sun fi gwamnatin ƙarfi, shine damuwar wancan gwamnati. Ai shi Gudaji Kazaure shi ai member ne na Committee on the Central Bank ɗaya kenan, banda wannan kwamitin da shugaban ƙasa ya naɗa su. Wannan ai shi Gudaji shi ya je da yana kwamiti na wannan Central Bank ɗin, sai ya samu labarin wani expert akan wannan binciken, sai ya ɗauko shi ya zo nuna ma Buhari cewa gashi, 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 gashi. Sai Buhari ya ce haka ne, eh to ya haɗa ku kwamiti, ya kira wa kake so, SSS, waye waye, aka forming kwamiti. Kai Gudaji kai ne sakatare. Ba shi ne a rake caccakan cewa wai bai kamata a zaman shi na dan majalisa ya zama sakataren wani kwamiti da sauransu ba. To but amma maganarsa din akwai ƙashin gaskiya. Maganar stamp duty ko ba shi ne maganganu da yake ta magana ba?
Haka ne.
Yau nan kowa ya transaction kullum kai Najeriya fa duk ƙasar nan ana ga ba wanda aka zalunta kamar talaka. A ta kowane In kai kaza za a cire maka, amma kai ba abin da ka samu.
Sai an cire ma wannan kuɗin.
Kuma an su ne ai problem din ma ba gwamnatin ba ne take karuwa da wannan kuɗin. Yanzu ya ce 80 something trillion ya yi missing, ko kuma a cikin 27 account wanda ba a san ma Na suwaye ba.
na suwaye ba.
Ko muna ne muna ta ciwo bashi, muna ta ciwo bashi, kuma ga kuɗin na ajiye. To amma ni abin da ya ban mamaki a wancan gwamnati, ba wanda ma ya kula da shi. A nan mun yi wannan magana, daga fadar shugaban ƙasa aka fito aka ce wai ƙasar ma ba ta da wannan kuɗin, ko kuma kuɗin bankin ma gaba ɗaya bai kai haka ba. To amma ya ce ga account ɗin, menene gwamnatin ta yi ta gano wannan zargin Ko ya kamata a yi wani abu ai.
cewa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
In kai mahaukaci ne ma ka kawo magana, sai a bincika gani haukan ne ko kuma a'a da hankali a ciki. So yanzu na maganan kaga Gudaji gefe ɗaya ne. Yanzu ga abubuwan da suke fitowa daga shi Emefiele yana faɗa a DSS. To kaga abin ma ya zama ya yi yawa ma tukuna, ya fi ƙarfin ma irin maganan Gudaji. Tun da ga ya yi magana kuɗaɗen da yake barawa mutane, ko?
Haka ne.
In kai lissafin wannan mutanen da ya ba su wannan kuɗi da yawan kuɗi, shekara nawa ana baka wannan kuɗin, mutum ɗaya an ba shi 8 billion dollars kai kadai. Tun daga lokacin Goodluck har zuwa yanzu ya yi lissafi yana bashi wannan kuɗin, total kuɗin da ya bashi is 8 point something billion dollars. Ga mutumin Nimasa, ko an ce account nashi akwai trillions, sannan kuma ga wani mai billion dollars.
Duk daga babban banki.
Duk daga babban. To daga ina kuɗi zai zo? Gaban da wanda yake bayar a mutane, za a baka shi a farashin gwamnati, ka tsallake gefe ka je ka canja a kaza. Akwai problem a ƙasar nan. Wannan mutanen sai dai Allah da ya yi mana su maganin su. Abinda suka yi ya wuce maganar misali.
Alhaji Yusha'u, ka yi maganar a daidaiton farashi ɗin nan da abin da ya shafi ko mu ce hauhawar farashi da makamantansu, wanda kusan har ya zama kamar zikiri. Wannan Kamu da aka yi da dakatar da shi, wani alfanu za a samu daga ciki? Sannan kuma duk zarge-zargen da ya furta da bakinsa ya kamata a ɗauka a matsayin hujja, ko kuwa dai shi ma akwai laifinsa a wannan ɓangare? Don na ga yana cewa ai umarni ne daga wajen shugaban ƙasa, don haka yake aiwatarwa.
A'a, shi a babban banki an ba shi dama ya daidaita tattalin arzikin Najeriya ne. Sannan kuma akwai dokoki waɗanda aka fitar na waɗanda suka saba ma a bata, wato gyara tattalin arzikin Najeriya ko kuma bata shi. Ka san a wancan lokaci, kamar yadda na bayani na Gudaji Kazaure a nan, na nuna cewa farko shi shugaban ƙasa shine bai daidai ba, domin shi Gudaji Kazaure ɗan majalisa ne, bayan kuma ɗan majalisa ne, bayan da za ka ɗauki bincike wanda ita majalisa, duk inda ka kai da ilimin bincike, sai an baka certificate na bincike, sannan za ka yi bincike ka kawo a aiki da shi. Saboda ko da an gama binciken Gudaji Kazaure, saboda bai da wani lasisi da wanda ya bashi da yanda aka ce ba haka ake yin bincike ba. Ana ba kamfanoni ne ƙwararru wanda ka aminta da su, wanda in an tafi kotu suna da doka, forensic auditing, forensic accounting, suna da amincewar doka su yi aikin. Shine farko abin da na faɗa a wancan lokaci. Saboda haka duk abin da kuma ya fito na ce ba zan magana akan wannan ba, saboda ni ma chartered accountant ne, na san kaɗan daga cikin irin waɗannan ɗan dokoki waɗanda ya shafi bincike da samar da su da kuma amfani da su. Amma hauhawan farashi da kai magana yau, hauhawan farashi bayan an ɗaga kuɗin ruwa daga kashi 17.5 zuwa kashi 18.5, hauhawan farashi ya kai kashi 22.4, wanda ba a an daɗe ba a taɓa samun hauhawan farashin da ya kai wannan ba. Wannan kuma hauhawan farashin ya faru ne kafin a cire tallafi, kafin farashin mai ma ya canza daga 195 zuwa 540 ko kuma makamantan irin waɗannan.
Eh, to amma yanzu da shugaban ƙasan ya yi batun daidaita canjin kuɗi na duniya.
Unification
Yawa, wannan zai shine kiraye kiran da
Eh, to abin da muke ta kira kira wannan ɗaya daga ciki ne. Kamar na ce maka, duk tattalin arzikin da zai aiki sai abubuwa guda biyu sun tafi. Wato kamar ka samu wutar lantarki ne, kullum sai ka samu positive, sai ka samu negative, sannan ka samu haske. Amma kuma in za a ba su su rinka dan haɗuwa ba kan ka'ida ba, to wutan zai lalace. To haka su ma monetary da fiscal policies, wato harkokin haraji da kuma harkokin wato kasuwanci, kuɗi da kansa, sai sun daidaita. Ma'ana yanzu ka je ka ɗaga monetary policy, in ka shi sa na ce a dakatar na farko kenan. Na biyu kuma, shi hauhawan farashin nan akwai conventional tools waɗanda da su dama ake duba hauhawan farashi. To amma za ka duba wani irin hauhawan farashi ne kuma ta ina ya zo. To idan ka duba shi, sai ka yi amfani da conventional ɗin ko kuma ka yi da unconventional tools. Unconventional tools yanzu gaba ɗaya ba yanda za a yi ka canza farashin abin da mutane ke siya idan supply ɗin shi baya zuwa. Ka rufe supply. Ina cikin wanda ban yarda da rufe iyakoki ba, saboda baya cikin ka'ida. Kuma mun ta maganan rufe iyakokin nan, eh, da dole a yi noma, amma a cikin abin da ake nomawa, cikin guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, guda ya fi ƙarfin abu 100,000 wanda ake shigowa da su a ƙasa. Ya fi ƙarfin abu cikin 100. Akwai abin da theory ne guda biyu, kamanta da theory, practical ma. Idan ban da ilimin ƙur'ani, kai kana da ilimin hadisi, wannan yana da na fiƙihu, dole sai na je nan a bani, sai kuma na je can a bani.
Ba zai yiwu ka
Ni kaɗai ba zan wadatu da kaina ba.
Gaskiya.
To saboda haka a tsarin kasuwanci na duniya akwai yarjejeniyoyi da ake ce ma World Trade Organization. Abin da aka yadda na farko shine duk barrier, abin da zai hana kasuwanci ya tafi a buɗe, a cire shi saboda baya cikin ka'ida. In ka dawo har sai da na ara wani abu wanda ya shafe mu ne mu musulmai, shine Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sana'arsa ta farko kasuwanci ne, kuma kasuwancin da ya mai albarka shine daga wannan wuri zuwa wancan wuri.
Ka fahimta ko? Kuma da a cikinsa ne aka samo haraji, aka samo jizya, aka samo kaza, aka samo kaza, waɗanda da su ne ake amfani waɗannan abubuwan. Ai to ko a kasuwancin wannan zamanin, shi yasa ka ga tsakanin China da Amurka ba wanda ta kulle iyaka, sun fika kuma faɗan kowa ya tsaya da kansa, dukkansu kuma za su iya yin komai. Amma sai aka koma ana yaƙi na tariff, wato na haraji. In 'yan Amurka za su yi amfani da bebin roba wanda suka nace sai sun amfani da ita daga China, to an ƙara mata kuɗin fito. Saboda haka za a samu kuɗi a hannun Amurkawa. Saboda haka in ɗan ƙasa ya nace sai ya ci shinkafa, to a ƙara mai kuɗi na ƙasan a bata Ta yi arha, na wajen a ƙara mata kuɗi.
Don a samu haraji.
Shi ke ta samu hanyar samun kuɗi. Ka fahimta ko? Ba kawai ka ci a rufe sai an yi noma ba, kuma baka ba da taki ba. Taki daga naira 5,000 ya kai 30,000, tarakta bata, yan zaman lafiya babu. So akwai abubuwan da za a auna. Ko shugaba Tinubu da ya maganganu waɗanda a zahirin gaskiya yanda ya fara tashi, muna kyautata masa zato a yanda yake ya fahimci kasuwanci kuma ya yi an gani. Babban abin da ya yi na ban mamaki wanda ya kamata mu ci gaba da faɗan shi shine duk yanda za ka zo ka yi hasada, ni na ɗaukan shi hasada ne. Kamar misali Dangote ya yi ƙoƙarin ya yi wannan irin matatan man fetur a wani jiha, sai suka hana shi. Ka fahimta ko? To saboda haka shi kuma su Tinubu sai suka buɗe wani yanki, suka ce wannan free trade ne, zo ka yi a wurin.
Ka yi to.
Ka fahimta ko? To irin waɗannan abubuwan na cire hasada
Shi ne ke
To shi ke bunƙasa ƙasa. Haka Turawa suke ci gaba, duk ƙasar da ta ci kuma haka. Yanzu Dubai ɗin nan buɗe shi kawai suka yi, komi ma a shigo da shi.
To amma magana ta ƙarshe kafin mu je watakila zagaye na ƙarshe, lokaci ya fara hararan mu. Shi wannan farashi na kuɗi da za a daidaita, wancan na bayan fage ne za a kai na gwamnati can, koko za a jawo na bayan fagen duk ya koma wannan farashi na gwamnati? Ya za a
Wato abin da muke fata na farko shine a san menene yake a cikin kuɗaɗen ajiyan ƙasashen waje na ƙasan.
To GDP ke?
A'a, shi exchange rate din, foreign exchange din, gwamnati nawa take da shi wanda za ta iya kaiwa kasuwa a siya?
Sai an san wannan.
Yawa kuɗaɗen da za a daina karɓan su don a shigo da tataccen man fetur sun isa su wadata ƙasan. Ka fahimta ko?
Eh, na gane.
Kudaden canji da ake karɓa don a shigo da ɗanyen man fetur, idan muka samar da ɗanyen man tataccen don a shigo da tataccen fetur, to idan aka samar da shi a cikin ƙasan, shikenan waɗannan kuɗin sun dawo cikin kasuwa. Dama kuɗaɗen da ake karɓan su ai ba kasuwanci ba ne, ai ƙofofi ne, abin da ake ce musu windoji ne, wato tagogi. Akwai na 'yan kasuwa, investors, ka gane ko? Akwai kuma na 'yan makaranta, akwai na lafiya, akwai wanda ake ba bankuna. To yanzu sai aka ce a'a, yanzu da bankunan da babban bankin ƙasa da su kansu waɗancan kasuwanni na bayan fage, dukkansu doka ta ce za a sai da dala ne akan 250. In ka ga dama ka bi wajen babban bankin ƙasa, in ka ga dama ka je bankin kasuwanci, in ka dama kuma ka je kasuwan bayan fage. Amma dukansu za a bar musu margin, abinda ake ce ma margin. Ko ina su waɗancan a bayan za su samu bambancin ba zai wuce naira kamar 4 ko 5 ba na matsayin riba. Kamar misali wanda ya sai da dala miliyan 1 ya samu naira 2,000, ya fa samu miliyan 2 kenan a cikin mintoci. To wannan nawa ne kai da nawa kake so ka samu? Wanda fa ke aiki na kwana 360 ake biyan shi a wata karanci 30,000, duk an haɗa lissafin bai samun miliyan 1 da dubu ɗaya a kwana 300 a shekara. Kai kuma a cikin kiftawa da bismillah in ka sai dola a naira 2 kawai ka samu wannan kuɗin da mutum ɗaya zai samu.
Dole sai an kawo ƙarshen
Dole. To waɗannan abubuwan idan aka bankin ya tsaya tsayin daga ai dama kuɗaɗen randa aka daina kuɗaɗen corruption, ma'ana kuɗa kawai sai ni na dan na isa na ba da kwangila kuma ina son kwangilan a kawo mun kuɗin, saboda haka sai in tura ma ɗan canji, sai a tura ma contractor kuɗi, dan contractor ya tura ma ɗan canji, shi kuma ɗan canji ya zo da dala.
Shikenan, kuɗin ba zai sauka ba, tunda in dai za a yi wannan kasuwancin kullum. Saboda haka hukumomi sai sun duba dawa dawa ke zirga-zirga da kuɗin, kuma zirga-zirgar mai kuɗaɗen suke yi. Saboda haka kuɗaɗen za su isa.
To, masha Allah. A ƙarshe, a kaftin, me za ka ƙara a kan in muka haɗe cikin minti 2 zuwa 3 akan wannan matatar Dangote da ɗazu ka fara maganar ta, za ta yayyafa ruwa? Kuma ya kake ganin watakila shi wannan sabon shugaba zai iya farfado da waɗannan matatun mai guda huɗu da muke da su a Najeriya?
To, yanzu dai a bayanin da ya yi, za a gyara Port Harcourt Refinery. Kuma Dangote yanzu ka dubi production nashi a duniya ma is the largest. So the more ai za ka dubi demand and supply ne. The higher the demand, the lower the Price, or the higher the supply, the lower the price and the lower the demand.
price.
So by the time da mai din yayi yawa a ƙasa, price din ma zai sauka dole shi. Ai Dangote ya kawo, gwamnati ta gyara wasu refinery. Kai dan kasuwa an bar ka je ka kawo yadda ka ga dama ka kawo. In ka ga dama ka sa ka ce miliyan ma ga wannan sun yi shi kaɗan, dole abin ya dawo ƙasa tunda ba ka sha ba ko. To amma in aka ce wai gwamnati bata gyara nata ba refinery din, kai kuma ba mu samu wani ɗan Dangote ba ko, to wannan ba dole su kashe mutane ba. Amma idan dai Dangote, problem na Dangote, another thing again, we don't like monopoly. Idan ya zama cewa yanzu ka duba siminti, da nawa ne ake sai da siminti, yau nawa ake sai da siminti? Problem na 'yan kasuwanmu na Najeriya, mu ɗin ma wani lokacin ba su da kishi. Za kamata ya zama cewa su ma ya zama cewa masu kishi. Abun nan a gida a nan an baka crude oil daga Najeriya, ka yi refining a Najeriya, kaga maganar transportation or maganar Duk ya ragu.
Duk babu wannan.
To ya kamata ya dan sauko, shine abin da muke fata.
To, Allah ya samu dace. Muna godiya ƙwarai da gaske malamai a kan wannan a lokaci da kuka bamu muka duba wannan maudu'i, da fatan za mu sake a gayyato ku kuma don mu yi nitso mu ga yadda kamun ludayin gwamnatin, kamar yadda kuka bayyana cewa Juma'a ce da za ta yi kyau, watakila tun daga Laraba aka fara ganinta. Masu kallon mu, da fatan kun bibiyi wannan tattaunawa daga farkonta har zuwa yanzu, kuma da fatan kun ilmantu da a wannan tattaunawa wanda muka yi da ɗaya daga cikin jigogi na jam'iyyar APC, Captain Umar a J Yahaya, da kuma masanin harkokin tattalin arziki, wato Yusha'u Aliyu, inda muka tattauna akan wannan a tattalin arziki, musamman jaye tallafin man fetur da kuma rigimar da Babban Bankin Najeriya ya fada. To, duka duka nan za mu dasa aya mu ja linzamin shirin. A madadin su bakin duka da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Gerald ya sada mu da ku. Ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake cewa ku tare mu a gobe daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'asalam.